Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanku da sake zuwa wannan YouTube channel. So inda muke koyar da Forex Basic Education a wannan playlist kenan. So a lesson ɗin da ya gabata, lesson 1, mun koyar da menene forex, me ake siye da siyarwa a kasuwar forex, da kuma taya kasuwar forex take aiki. So insha Allahu a wannan bidiyo, lesson 2, za mu tattauna akan su waye suke juya kasuwar forex. So central banks, commercial banks, institutional traders, retail traders. So ka tsaya ka kalli wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe domin ka fahimta. So ka bi playlist ɗin nan ma gaba ɗaya tun daga lesson 1 har zuwa lesson 14 domin ka kalli a full basic forex education. Idan baka sani ba ko kuma baka taɓa sanin forex ba ma, za ka fahimta insha Allah. So idan wannan ne farkon zuwan ka, kada ka manta ka danna liking a wannan bidiyon, ka yi subscribe, ka sharing domin 'yan uwa su amfana. Sannan idan kana da tambaya, kai tsaye za ka iya yi a comment section domin na samu na bi na amsa maka. So su waye ke juya kasuwar forex? So kasuwar forex, kamar yadda na yi bayani, ba wai kasuwa ce wadda take juya kanta ba, kasuwa ce wadda juya ta ake. So amma su waye suke juya ta? So zan iya cewa a taƙaice kuɗi ne yake juya kasuwar. Saboda me yasa na ce kuɗi? Saboda central banks ne suke juya ta, commercial banks, institutional traders, retail traders. So abin da yasa wannan groups ɗin suke juya kasuwar, saboda harkar kuɗi kawai ake yi, shi yasa suke juya ta. Yanzu misali central banks, kamar irin manyan bankunan ƙasashe haka, kamar misali a America, misali kamar Federal Reserve, Federal Reserve babban bankin America kenan. So yanayin hada-hadar da ake yi da shi ta kuɗi, sannan da yanayin interest rate ɗin da ake ragewa ko ƙarawa, duk wannan yana shafar kasuwar forex. Wannan kuɗin rance, kuɗin riba na ruwa da ake ƙarawa ko ake ragewa, so duk wannan yana shafar forex trading. So duk wani central bank, ba wai iya na America ba, Federal Reserve, kun ga misali Federal Reserve na America yana shafar USD ne, yana shafar USD kai tsaye, kuɗin ƙasar. So akwai irin su ECB, ina tunanin European Bank, na babban bankin Europe dai. So kun ga shi ma yana shafar euro, kuɗin euro. So akwai na Ingila, shi ma yana shafar GBP. Akwai Japan, yana shafar JPY. So kun ga na Ingila yana shafar kuɗinsa, na Japan yana shafar JPY. So gaba ɗaya central banks suna shafar kasuwar forex kai tsaye. Sannan ana hada-hadar kuɗi ta central banks a kasuwar forex kai tsaye kenan, ta yadda hakan yake ba da gudunmawa sosai wajen juya manyan kuɗaɗe a kasuwar forex. So duk wani hada-hadar canji, so kun ga a kasuwar forex ne. So wannan hada-hadar canjin da ake yi yakan shafi kasuwar forex kai tsaye. Sai kuma commercial banks, tunda su ma still ana daddamawa da su. A commercial banks, ma'ana kawai normal bankunan 'yan kasuwa, an fahimta, irin su kamar a America irin su JP Morgan misali. Akwai JP Morgan, wani babban banki ne. So da dai sauran misali commercial banks kala-kala. Commercial banks kowane kala ne, kamar misali a Najeriya kun ga a Central Bank na Najeriya yana under central banks a kasuwar forex. Kamar misalin haka ne. Su kuma irin bankuna haka irin su GT, Zenith da sauransu suna under commercial banks. So su ma wannan hada-hadar da ake yi ta kuɗi da canji akan commercial banks yana shafar kasuwar forex ne kai tsaye. So kun ga su ma suna under kasuwar forex. So wannan hada-hadar da ake yi ta canji akan bankuna, kowane kalar bankuna ne, in dai commercial ne, to su ma suna shafar kasuwar forex kai tsaye. So shi yasa su ma suke under kasuwar forex, kuma su ma ana juya kuɗaɗe da su masu nauyi. So akwai institutional traders. Su kuma institutional traders, traders ne normal waɗanda masu hedge funds haka. Abinda ake nufi da hedge funds, Ana nufin kamar misali trader da an yadda da ƙwarewarsa da fikirarsa da basirarsa a kasuwa, sannan yana da record sosai, ma'ana yana cin riba. To su irin waɗannan institutional traders ɗin ana ba su manyan kuɗaɗe ne. Misali, ni misali idan ban iya trading ba, so kai ka iya, misali ni Mr. A ban iya trading ba, kai kuma Mr. B ka iya trading, misali ka iya trading, so kuma ina da manyan kuɗaɗe, sai na ce misali zan bibiyi record ɗinka, na lura record ɗinka yana da kyau komai da komai, sannan kuma ina da misali $1 million, misali ina da $1 million. To sai na ce kuma ina sha'awar trading, gashi ban iya ba, so kai ka iya, kana da record mai kyau, sai na baka wannan kuɗin $1 million domin ka juya min su. So kun ga kamar haka ne, su suna juya kuɗaɗe ne nasu da kuma na mutane. So wannan su ne hedge funds. Sannan kuma suna juya billions of dollars, gaskiya suna juya manyan kuɗaɗe. Hedge funds manya suna juya manyan kuɗaɗe. So su ne institutional traders. An fahimta? Ina fatan an fahimci wannan. Sai kuma retail traders. Retail traders shine kamar yadda na ce, misali kamar mu, to haka ne, waɗanda kawai muna daga gida muna zaune muna trading ɗinmu a broker haka da MT5 haka. So shine retail traders, wanda mu ba ruwanmu, ba kuɗin kowa bane, kuɗinmu ne. Sannan ba ruwanmu da banki, ba ruwanmu da Federal Reserve, ba ruwanmu da commercial, ba ruwanmu da central, ba ruwanmu da wasu institution ko hedge funds. Mu a karan kanmu muke trading ɗin. So retail traders suna shiga da kuɗi amma ƙalilan ƙalilan, kuɗi kaɗan akan waɗannan a sauran institutional, commercial da central banks. So retail traders suna shiga, ko da misali personal a gida kana shiga da $1 million, so retail ne kai. Duk yawan kuɗin da kake shiga da su, in dai ba wai kana under waɗannan hedge funds ba ko commercial ko central, so retail ne kai duk yawan kuɗin da kake shiga da su. To retail trader yana nufin trader da yana zaune a gida yake juya kuɗinsa a karan kanshi, ba wani ne yake juya masa ba. Ina fata an fahimta. So shine retail traders. Sannan kuma bacin waɗannan ma akwai irin transaction da ake haka wanda yana shafar kasuwa sosai. Saboda me? Saboda misali irin wannan transaction ɗin na siye da siyarwa tsakankanin ƙasashe. So shi ma wannan yana shafar kasuwa, yana shafar kasuwar forex haka, wannan transaction ɗin da ake na kuɗi. Saboda misali idan wata ƙasar za ta sayi fetur misali ko wani abu, so aka ce sai an canza, misali yanzu America misali za ta sayi fetur a Najeriya, aka ce sai America ta canza dala misali ta siya da naira, an fahimta? Ma'ana ba dama ta siya da dala, dole sai dai ta siya da kuɗin ƙasar mu. So wannan abin yana shafar kasuwa sosai. America za ta sayi fetur a Najeriya, ba dama ta siya da dala, dole sai ta canza ta siya da naira. So kun ga wannan canjin da za a yi, a canza dala sosai tunda tana da yawa, misali za su sayi na dala biliyan 2 misali zuwa naira, a canza har dala biliyan 2 a maida ita naira. So kun ga hakan zai taɓa darajar dala kenan, za ta ɗan yi ƙasa. Mu kuma a nan gida naira za ta ɗan darajarta za ta ƙaru. So kun ga wannan a kasuwa ma zai abin nan, za a fa'idantu da wannan a kasuwa. So irin wannan. Sai kuma akwai ƙananan kamfanoni haka da su kamar ba gwamnati ba ne ba, su ma suna hada-hadar musayar kuɗaɗe. So kamar misali big corporations haka, so su ma suna hada-hadar kuɗaɗe ta fannin siye da siyarwa. So amma su ma kamar haka ne, bai kai na gwamnati ba, amma idan suka yi irin wannan hada-hadar yakan shafi kasuwa. Kamar misali a Apple, kamfanin Apple zai sayi JPY domin sayan wani semiconductors daga Japan, wani semiconductors da yake siya daga Japan. So kun ga idan zai sayi wannan abin, yana zuba manyan kuɗaɗe ne yana siya. Dole kamfanin Apple, kun san na America ne, so dole yana buƙatar ya canza dollar shi, shi ma ya canza dala ya karɓi yen, kuɗin Japan kenan. So kun ga wannan canjin da zai yi daga dala zuwa yen, so dala za ta ɗan ragu a Za ta ragu ta ƙasa kenan, yen zai tashi. So irin wannan canjin su ma dai duk da dai baya affecting ɗin kasuwa sosai kamar na gwamnatoci. So amma dai shi ma yana ba da muhimmiyar rawa. So idan dai kuka lura da kasuwar forex kacokaf gabaki ɗaya, ba wani abu ne yake tafi da ita ba face kuɗi. So shi yasa na ce gaba ɗaya kasuwar forex kuɗi ne yake tafi da ita, kuma ba wai ita take tafi da kanta ba. Hada-hadar da ake ta kuɗaɗe tun daga central banks, manyan bankuna, commercial banks, ƙananan bankuna, institutional traders, da hada-hada ta siye da siyarwa, da labarai, da irin yanayin me ke faruwa a wannan ƙasar, kuɗinta ya sauka, kuɗinta zai tashi, da irin dai wannan hada-hadar, so kasuwar forex take tafiya. So ba wai a karan kanta take tafiya ba. Shi yasa kamar yadda na ce muku a bidiyon da ya gabata, ko da wani yaƙi ake, za ku ga misali kuɗin ƙasar da ake yaƙin, misali darajarsa ta sauka, ko wani abu dai a ƙasar da yake da ƙarfi darajarsa ta sauka, yayin da kuɗin wata ƙasar kuma darajarsa zai hau. So kun ga za ka san me za ka yi a kasuwa. So kasuwar forex ba wai ita take juya kanta ba, juya ta ake. So wannan shine. Kada ku manta, idan kuna da tambaya ku yi a comment section, insha Allah zan amsa. Sai kuma kada ku manta ku danna liking, ku yi subscribing, ku yi sharing wa 'yan uwa domin su amfana. Sai mun haɗu a lesson 3, inda za mu tattauna akan nau'o'in kuɗaɗen da ake trading ɗin da su. Be safe.